وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da majalisi ko masallacin Kawo Iliya, Allah ji kansa da rahama. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam a littafin Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Aziz, littafin da Abdulazim Badawi ya wallafa, Allah ya masa ya saka masa da alkhairi. Mun haɗa wannan majalisi namu da ke unguwar Gama a rana ta 22 ga watan 6, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Za mu tashi matashiya da take magana akan sallar yaƙi ko sallar tsoro, ana sallar da ake yi a fagen daga. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: صلاة الخوف. Sallar tsoro shine direct translation. Sallah ta tsoro, abin da ake nufi da sallar tsoro, sallar da ake yi a halin yaƙi. Mene ne sigar takbir ko waqtu takbir? Na'am, an tunatar da ni inda muka tsaya shine waqtu takbir fil adha min subhi yawm Arafa ila asri akhir ayyam at-tashrik. Sahha dhalika an Ali wa Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud. Cewa mun yi magana akan kabbara na idi. To yanzu aka ce kabbara kuma na mun yi magana akan na ƙaramar sallah. To na babbar sallah, idin babbar sallah, ana fara yin kabbara tun daga washe garin ranar Arfa. Kaga ranar 9 ga wata kenan. Tun washe garin ranar Arfa ila asri akhiri ayyamit tashriq, har zuwa la'asar, wato ta ƙarshe ta ayyamut tashriq, wanda zai kama 11, 12, 13. To ranar la'asar ta ƙarshe, wato la'asar ta ƙarshe shi kenan. Wannan ya inganta daga Aliyu dan Abi Talib da Ibn Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda wato Ibn Abi Shayba ya ruwaito a cikin al-Musannaf nashi, wanda hanyoyin da ya ruwaito ɗaya fuskar ingantacciya ce kamar yadda malamai suka yi bayani. Wa amma sigatu takbiri fal amru biha wasi'un. Amma sigar ita kabbarar, yadda ake yin ta, me ake cewa, to wannan al'amari ne mai faɗi. Wa qad thabata tashfi'u takbir, ya tabbata ana yin kabbara guda biyu. In an ce ana za a yi kabbara guda biyu, wannan ya tabbata ne an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annahu kana yukabbiru ayyam at-tashriq. A cikin wannan kwanaki na ayyamut tashriq ya kasance yana yin kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To wannan kaga Ibn Abi Shayba ya fitar da shi da isnadi sahihi. Sai ya ce walakinahu dhakarahu fi makanin akhar, sai dai ya ambaci wannan athar din a wani gurin na daban, bi sanadi nafsi, da isnadin dai da ya fitar da wannan, bi tathlith takbiri, da yin kabbara guda uku a maimakon guda biyu. Misali haka ita: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ina fatan mun gane. Wa kadhalika rawa, wannan shine abin da ake yi lokacin wannan kabbarorin da ake yi. Wa kadhalika rawahu al-Baihaqi an Yahya ibn Sa'id an al-Hakim an al-Hakam wa huwa ibn Farruh Abu Bakar an Ikrima an Ibn Abbas bi tathlith at-takbir, wa sanaduhu sahihun aidan. Da kaga ya tabbata a sunna ai kabbara guda biyu ko guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Kaga su uku nan maimakon guda biyu. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In zaka fita idi wannan zaka ringa faɗa, in ka dawo haka zaka ringa faɗa. Kwanaki uku na babbar sallah da haka zaka ringa faɗa a bayan sallah, a duk inda kake yin kabbara. Mun gane wannan? To wannan su ne kabbarorin da ake yi. Salatul khawfi, sallar tsoro, ma'ana sallar da ake yi a fagen daga. Ba daidai take, tana da nau'o'i da yawa, wajen nau'i 11 ko sama da haka. In kana son ƙarin bayani, duba littafin fiqh sunna na Sayyid Sabiq da fiqh sunna na Abu Malik da wasu daga cikin littafai. Malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, ma'ana tare da sahabbai, fa qamta lahumus salata, kuma zaka tsayar musu da sallah, faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, to a samu wata jama'a daga cikin su su kasance tare da kai, ma'ana kai sallah da su raka'a ɗaya ko abin da ya sawwaka. Amma wal ya'khudhu aslihatahum, daga nan sai su ɗauki makaminsu. Fa idza sajadu, in sun yi raka'a ɗaya ko sun yi sujuda, falyakunu min wara'ikum, sai su koma da baya. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai wata jama'ar ta daban ita ma ta zo, lam yusallu, wacce bata ita ba ita a cikin wannan sallah, falyusallu ma'ak, sai su yi sallah tare da kai. To in sun yi wannan sallar, wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, sai su ɗauki, sai su riki shirin su sannan kuma da makamansu. Hadisai za su bayanin yadda za a yi sallah. Sifatuha, mun samu dalilin da yasa ake yin sallar tsoro a Qur'ani, ita ce aya ta 102 a cikin suratul Nisa. To menene sifarta ita sallar tsoro, sallar da ake yi a fagen daga? Tana da nau'o'i da daban kamar yadda na faɗa. Qala al-Khattabi, Khattabi ya faɗa, salatul khawf anwa, sallar tsoro nau'i nau'i ce, ba kala ɗaya ba ce, nau'i nau'i ce. Sallaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi ayyamin mukhtalifa, manzon Allah ya sallace su a ranaku daban-daban. Wannan rana yayi wannan, wannan rana yayi wannan, ya danganta da yanayi. Muna gane ya? Ya danganta da yanayin da aka tsinci kai. Wa ashkalin mutabayina, da nau'o'i kuma wanda suke daban-daban, wannan ta saba da wannan, wannan ta saba da wannan, wannan ta daidai, haka suke. Ya taharra fi kulliha ma huwa ahwatu lis-salati, manzo Allah yana kirdada a cikin kowace abin da zai zama yafi gamewa da sallah. Wa ablagu fil hirasa, kuma ya zama cewa ya fi kaiwa makura wajen gadin al'umma a fagen daga don ka a cutar da ita. Shi yasa zaga an yi sallar da wata, wata kuma tana fagen daga, sannan ta zo a yi da ita, wata kuma tana fagen daga. Ina fata an gane. Fahiya ala ikhtilafi suwariha muttafiqatul ma'ana, cewa duk da ita sallar tsoro wato surarta ta saba, amma dai ma'anarta ta samu ta haɗu na cewa duka wannan sallah aka yi, wannan sallar ga yadda aka yi ta, wannan ga yadda aka yi ta, amma dai duka ta haɗu akan cewa wannan sallah ce. An Ibn Umar qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi bi ihda ta'ifatayn raka'a. To yadda ake yin wannan, manzala sai salama sai zo zai yi sallah, sai sahabbai suka rabu gida biyu. Rabi sai suka je suka fuskanci makiya, rabi sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yi sallah da su raka'a ɗaya. Amma wa ta'ifatul ukhra muwajahatul adu, amma ɗaya ɓangaren an raba su gida biyu haka nace ko, to ɗaya sai ta zo za ta yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya kuma sai take fuskantar makiya. Kaga tana gadin masu sallah kenan, ko da za su zo kuma za a buga. To wannan da ta zo za a yi sallah da ita sai sallah raka ɗaya da ita. Waɗancan kuma suna gadin makiya. Thumma sarafu wa qamu fi maqami ashabihim muqbilina ila al'adu. To wacce aka yi raka ɗayan nan da ita sai ta tafi ta tsaya a wajen da wanda suka yi gadin suka tsaya, suka fuskanci makiya. Waja'a ula'ika, waɗanda ba su yi sallar ba su ma sai suka zo. Thumma salla bihim an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama raka'atan, sai manzo Allah su ma yi musu sallah raka'a ɗaya. Kaga wannan sun yi raka'a ɗaya, wannan sun yi raka'a ɗaya, amma annabi ya yi raka'a nawa? Biyu. Da haka ga shi ya gama sallah. To su ya za a yi cika?
Thumma sallama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Daga nan manzo Allah sai ya sallama, saboda a halin tafiya ne. An raba sahabbai biyu. Rabi sun je sun fuskanci makiya, rabi sun zo an yi raka'a ɗaya da su. Da aka gama raka'a ɗaya da su, sai suka koma gurin makiya. Waɗancan kuma da suke gurin makiya, su ma sai suka zo aka yi raka'a ɗaya da su. Kaga kowane ɓangare ya samu raka'a nawa? Ɗaɗɗaya. Manzo Allah sai sallama ya samu raka'a nawa? Biyu. Kuma dama ai tafiya aka yi, da haka sallah raka'a biyu za a yi. To tunda raka'a biyu ce, manzo Allah ya yi raka'a biyunsa, shi sai ya sallama. To da manzo Allah sai sallama ya sallama, thumma qada haula'i rak'atan wa haula'i rak'atan. Wa'annan sai suka rama ɗaya, waɗannan sai suka samu raka'a ɗaya. Kuma za su rama wannan raka'a ɗaya ne a gwargwadon da suka samu halin kansu a ciki. La'alla wasu daga cikinsu ne suka fara yin raka'a ɗayansu, sai suka koma waɗancan su ma sai suka zo suka yi raka'a ɗayansu. La'alla kowa ya cika raka'a ɗayansa ne a filin daga, saboda ita sallah ana yin ta ne a halin da ka tsinci kanka kawai, ba a so lokaci ya fita. Shi sa zaga mara lafiya, abin da aka ce shine yayi a tsaye, in ba zai iya bai a zaune, in ba zai iya bai a sassan jikinsa. In ka zo cikin fikihu aka ce yayi a tsaye, in ba zai yi a tsaye ba sai ya jingina, ya jingina. Daga nan sai a zaune, in ba zai iya a zaune ba kuma sai ya jingina. Muna gane? Daga nan sai ɓangaren jiki na dama, sai ɓangaren jiki na hagu. Daga nan sai ringa surantawa da zuciyarsa. Da an so kai sallah a wannan. Shi sa ɗan adam bai da wani uzuri da zai bar lokacin sallah ya fita. Shi sa za ga hatta malamai sun yi magana akan mutum, wato ya bar sallah, yaushe ne mutum zai zama tariku sala? Wasu na ganin cewa akwai adadin sallolin da sai mutum ya bari sannan ya zama tariku sala, amma wasu na ganin kawai in ka bar sallah ɗaya da gangan babu uzuri na shari'a, kana cikin tariku sala. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainakum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Alƙawarin tsake tsakaninmu da kowa shine sallah, duk wanda ya batta ya kafirta. To wannan barin da kai na ƙwaya ɗaya, ai daga nan ya fara. Kuma shine bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku sala. Mun gane? Sifa ta biyu, an Sahal ibn Abi kai Hathama, na gani. An Sahal ibn Abi Hathama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bi ashabihi fil khawf. A wannan hadisin na Sahal, Annabi sallama yayi sallah da sahabbansa sallah ta tsoro a fagen daga. Fasaffahum khalfahu saffaini, sai manzo Allah ya sa suka zo bayan sa suka yi sahu guda biyu, ga sahu ɗaya nan, ga sahu na biyu. Fa salla bil ladina yalunahu rak'atan, wannan wanda suke bayan sa dab da shi sai raka'a ɗaya da su. Thumma qama falam yazal qa'iman hatta salla alladhina khalfahum rak'atan. Sai manzon Allah ya tsaya, amma bai gushe ba yana wannan tsayin sai da waɗancan na bayan su kuma suka yi raka'a guda ɗaya. Muna gane ha? Thumma taqaddamu wa ta'akhkhara alladhina kanu qaddamahum fa salla bihim raka'a. Sai suka dawo gaba, su kuma waɗannan na wanda suke dab da shi din sai suka koma baya, sai manzo Allah ya musu raka'a ɗaya. Kaga sun samu raka'a ɗaya da Annabi, sun samu raka'a ɗaya tasu. Mun gane wannan? Thumma qa'ada hatta salla alladhina takhallafu raka'atan thumma sallam. Daga nan manzon Allah sai ya zauna sai da waɗancan suka ƙare raka'a ɗaya, suka ciko raka'a ɗaya su, sannan sai manzon Allah sai sallama ya sallama. Kaga yayi raka'a ɗaya da waɗannan, sun yi ɗaya da kansu. Yayi ɗaya da waɗannan, sun yi ɗaya da kansu. Me yasa aka yi haka? Malamai suka ce abin da yasa aka yi haka shine lokacin da ya raka'a ɗaya da waɗannan, waɗannan na bayan suna yin gadi ne a wannan yanayi. Muna gane? Da ya ɗago yana tsaye si da sauran sahabbai kuma waɗannan suka zo aka yi raka'a ɗaya da su, to su kuma wannan su ne suke yin gadi. Kaga wannan sai da suka yi to wannan sun yi wa wannan gadin raka'a ɗaya, su ma waɗannan sun yi wa wannan gadin raka'a ɗaya. To wannan sifar kuma ita ce sifar da shi Sahal ya rawaito, wanda tana cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda waccan da muka karanta ta farko ita ma tana cikin Bukhari da Muslim. Sifa ta uku: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف فصفنا صفين. Wannan ma sun yi sallah tare da manzo sallama, sai yasa suka yi sahu biyu. Saffun khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Wal adu bainana wa bainal qibla. Sahu na farko suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma maƙiyanmu suna tsakaninmu da tsakanin alƙibla. Muna gane ha? Fa kabbara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa kabbarna jami'a. Manzon Allah ya kabbara, mu ma duka muka kabbara. Thumma raka'a wa raka'na jami'an, ya ruku'u muka ruku'u duka tare. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an, ya dago kansa daga ruku'u muka dago baki da. Thumma hadara bis-sujudi, sai manzon Allah ya sunkuya dan ya sujjada, wa saffu alladhi yalihi, da sahun da yake dab da shi. Wa kama safful mu'akhkhar, sahun da yake can bayansa sai ya tsaya fi naharil aduwi, ma'ana a ƙirjin makiya, ma'ana ya facing makiya. Muna gane ha? Muna ganewa, ya fuskance su, ma'ana ya zauna fi muqabalatil adu. Falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sujuda, da manzo Allah sallallahu alaihi ya gama sujudarsa guda biyu, wa qama as-saffu alladhi yalihi, wannan sahun na biyu na dab da shi suka shi ma ya miƙe. In hadara as-saffu al-mu'akhkhar bis-sujudi, to wancan sahun na ƙarshe shi ma sai ya sujudu, ya sunkuya ya sujuda. Wa qamu, suka tsaya. Summa taqaddama as-saffu al-mu'akhkhar wa ta'akhkhara as-saffu al-muqaddam, sai zanto cewa sahun baya sai dawo gaba, sahun gaba sai koma baya. Thumma raka annabi, kaga an yi raka'a ɗaiɗai ko? Thumma raka annabi sallallahu alaihi wasallam wa raka'na jami'a. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'a. Thumma inhadara bis-sujudi was-saffu alladhi yalihi alladhi kana mu'akhiran fi ar-rak'ati al-ula. Yanzu kuma sai da wannan sahun da yake bin sa, wanda da shi ne na ƙarshe, yanzu kuma ya dawo shi yake bin sa. Lala mun gane? Wa kama safful mu'akhkharu fi nuhuril adu, shi ma wannan ya tsaya ya fuskanci makiya. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda was-saffu alladhi yalihi in hadara as-saffu al-mu'akhkhar bis-sujudi. Da suka gama wannan raka'ar da suka yi sujuda suka gama, to sahun baya wanda da shine na gaba shi ma sai ya sujuda sa. Fasajadu, suka yi sallama, an suka yi sujada. Thumma sallama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallama yayi sallama, wa sallamna jami'an, mu muka yi sallama, an gama sallah. Wannan ba shine kadai nau'in ba, akwai halin da za a je marka ɗaya ɗin za a yi. Muna ganewa? Daga baya kowa ya san yanayin da zai rama. Da haka ta kai raka'a, ta kai kala 10, amma dai malam ya ba mu sample ne a nan gurin don ya zanto cewa mu gane yadda ake yin sallah a lokacin yaƙi. Kuma wannan yana so ya tabbatar ma da cewa ita sallah ana yin ta ne a halin da aka tsinci kai. Yanzu misali wani zai hau jirgi zai ta Malaysia ko China, tafiya wajen awa 9, sai mutum ya ƙi yin sallah sai ya je can zai sallah. To kaga wannan ba daidai ba ne. A cikin jirgi akwai banɗaki, zaka shiga, in ma kana da buƙatar shiga banɗaki zaka shiga, zaka yi alwala, zaka zo ka yi sallah a cikin jirgi. Ta za ka yi sallah a cikin jirgi? Za ka yi ta a zaune ima'an. In za ka yi ruku'u kaɗan, sunkuya kaɗan, hannayenka su tsaya a inda ya kamata in a sujud, in a ruku'u ne ko a sujuda. Kaga in a ruku'u ne suna kan gwiwa, amma in a ruku'u, in a sujuda ne fa suna ƙasa. Ima'i zaka ka dan sunkuya kai ruku'u, to in ka zo sujuda abin da malamai ke cewa shine sai ka sunkuya sama da wannan ruku'un naka. Da haka zaka yi sallar ka gama. Saboda ita sallah rashin yin ta akan lokaci yana jawo ka rasa ladanta. Saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Shi yasa ga waɗansu daga cikin malaman fiqhu, musamman fiqhun da gina shi da hadisi, za a ga da babun lokacin sallah suke fara buɗe sallah. Yanzu kamar Muwatta, za ga da babun lokutan sallah aka buɗe sallah. Saboda me? Saboda ita sallah tana da alaƙa ne da lokacinta, ba a son ka ɗauki wata kai ta cikin lokacin wata. Shi sa duk halin da kake ciki sai a ce kai sallah. In kaga an ce ka kai sallah, to baka da hankali, baka idrakin komai. Amma in dai zaka san me kake yi, ko da a kwance zaka yi karin gariyawa a zuciyarka, to ana so kai sallah haka. Saboda sallah ba a yadda a yi ta a wajen lokaci. Amma sai ga mutane suna wasa da ita. Kuma wannan sallah ita ce farkon abin da za a ma hisabi da ita. In an same ta cikakkiya shikenan, in ba same ta cikakkiya ba shikenan. Shi sa idan Allah madauki sarki ya maganar kafirai, ya maganar wanda suka karkace, sai ya ce fa in tabu wa qamu salata wa atu zakat, sai ya ce fa khallu sabilahum. Wani gurin fa ikhwanukum, ma'ana Ku ƙyale su, ba za ku ƙara tare su ba, za ku ƙara yaƙa su ba, ko kuma ƴan uwanku ne. Saboda ita sallah, in kana son ma ka samu kima a gurin Allah, to ka dage da sallah. Me yasa a hadisin Ummu Habiba aka ce idan mutum yayi sallah raka'a 12, ana nufin ta nafila, a rana za a gina ma gida a gidan aljanna? Shi yasa za ga magabata sallolinsu na nafila, adadin rako'insu na nafila ya fi adadin rako'insu na me? Na farilla. Farilla 17 ne, amma yanzu in ka ga dama za ka sallah raka'a 20 a wuni. Ka yi guda biyu raka'atul fajiri, bayan ka gama sallah ka zauna kana ta zikiri, kana ta zikiri har rana ta huɗu. Akwai sallar shuruk, ka ganar ka samu raka'a huɗu. Kana da sallar duha ko raka'a biyu ko huɗu, kada ka wuce raka'a takwas. To ko biyu kai, kaga yanzu kana da shida. Daga nan za a zo sallar azahar. Akalla azahar ko dai kai biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, ko kai huɗu kafin azahar ko biyu bayan azahar. Kaga a nan kana da guda shida. In ka da wannan ka hada 12. Akwai nafila ba ta cikin rawatib da manzala sallama yake cewa Allah ya mutumin nan rahama har sau uku. Sahabbai suka ce waye? Yace wanda yake yin raka'a huɗu kafin la'asar. Kagan kana nawa? 16. Magariba zaka zo kai biyu, 18. Isha'i zaka biyu, kaga nan ka tafi da 20 cikakkiya. To sannan zaka yi sallah cikin dare. Zaka yi sallah cikin dare, dan bai kamata a ce baka tashi cikin dare kana yin sallah ba. Ko ƙarfe 4 ne ka ringa tashi, kai ko 4:30 ne ka tashi, tunda yanzu alfijir yana ke cewa ina jin 5 da minti 20 da wani abu haka yake ketowa. Allah da kalli ko 4:30 ka tashi, za ka iya yin sallar ka raka'a uku da izu ɗaya. Za ka iya sallar raka'a uku da izu guda ɗaya, abu ne mai sauƙi. To kaga alal aƙalli ka yi salloli da yawa. To wannan sallolin suna da matuƙar muhimmanci. Shi isa Allah maɗaukin sarki idan kalli Suratul Ankabut, bayan Allah maɗaukin sarki ya fara daga da Annabi Nuh, walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, sai zo gurin wa Ibrahim, daga Ibrahim sai zo jan Shu'aib, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir. Daga nan sai ya magana wa Adan wa Thamud wa qad tabayyana min masakinihim. Daga nan sai wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Bayan Allah ya gama wannan sai ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Bayan Allah ya magana duka kowa ya kama shi da laifinsa, sai Allah ya magana tauhidi. Da ya ƙarshe can ƙasa Allah maganar da ya sai baka makamin da zai sa ba za ka bauta farkin waɗancan da Allah ya halakar ba. Sai Allah ya ce ka yi karatun Ƙur'ani, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi, sai ce wa qimis sala. Karatun Ƙur'ani sai da sallah, inna salata tanha anil fashai wal munkari, sai ce wala dhikrullahi akbar. To waɗannan abubuwan ka ɗauke su, su ne abin da ake yi a cikin dare in an tashi: sallah, karatun Alƙur'ani, zikiri, wanda zikirin na istighfar yana daga ciki. Wannan shine abin da ake son ɗan adam yi kullum a cikin dare, a ce kayi karatun Qur'ani, sannan kayi sallah, sannan ka ambaci Allah, zikiri. Istighfari zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ne. Wannan su ne abin da ake yi a cikin dare don a samu riba. Kuma in kana wannan, zaka roki Allah zai amsa, Allah zai daga darajarka, Allah zai taimake ka. Lalle ka dage da wannan cikin dare, ya zama kana yin sallah a cikin dare, kana karatun Qur'ani a cikin dare. Wani abu da za a gane, idan Allah maɗaukin sarki ya sa ka yi tilawan Ƙur'ani ko kana yi, to dukkan wurin da kake karantawa a cikin sallah cikin dare sai ya fi ko ina ƙwari. In dai za ka ringa yin sallah da shi, to sai ya fi ko ina ƙwari, sai ka fi ko ina ji da shi. To wannan yana da cikin muhimmancin sallah. Kuma zai wahala mutumin da yake sallah ya mutu ya shiga wutar jahannama, zai wahala. Allah bai tsara wannan ba. Sai dai idan mutum wasa yake a sallar, ko kuma riya yake a sallah, ko baya yin ta daidai, baya cika ruku'u da sujuda da tsayuwa da dukkan nutsuwa, to kuma wannan shine ya jawo kansa. Kitabul Janaiz, kafin littafin jana'iza. In ce a jana'iza, kawai abin da ake nufi shine wato daga farkon wato gangarawar mutum zuwa lahira, zuwa yadda za a haɗa shi, zuwa yadda za a sallace shi, zuwa yadda za a sa shi. Wannan shine abin da malamai suke tarawa a Kitabul Jana'iz, littafin jana'iza. Malam ya ce wa man hadarahu al-maut min al-muslimina, Duk wanda mutuwa ta halarto masa daga cikin musulmai, duk wanda mutuwa ta fito ta halarto masa daga cikin musulmai, nudiba li ahlihi an yulakkinuhu shahadata. An so mutanensa, an kwadaitar da mutanensa su lakkana masa shahada. In an ce lakkanawa, a ringa cewa ka ce kaza, faɗi kalmar shahada, ce la ilaha illallah. Idan ya faɗa, daga nan sai a shiru, sai in an ga ya ƙara yin wata magana, sai a ƙara ce mai ce la ilaha illallah. An Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laqqinu mautakum la ilaha illallah. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. Albani ya kawo cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku lakkanawa mamatanku kalmar la ilaha illallah. Kaga ba sai bayan ya mutu zai ba, a'a, wanda aka ga alamun zai mutu sai a ringa ce mai ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko cewa ya ka ce la ilaha illallah, ai dai menene ƙarshen maganarsa? Shine la ilaha illallah, shine ƙarshen maganarsa. Malam ya ce wa inna ma amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil talqini raja an yakuna akhiru kalam al-mayyit la ilaha illallah. Manzo Allah kadai yayi umarni ne da alakana mutum kalmar la ilaha illallah dan kwadayin kalmarsa ta ƙarshe ta zama ita kalmar shi mamacin ta ƙarshe ta zama ita ce la ilaha illallah. Fa an Mu'adh ibn Jabal qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Daga Mu'adh ibn Jabal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ƙarshen maganarsa ya zama shine la ilaha illallah, to wannan zai shiga aljanna. Kalmar da ka faɗa a ƙarshe shine la ilaha illallah. In kana so ka cika da wannan kalmar, shine kullum ta zama tana da cikin zikirinka, ta zama wannan shine abin da ka faɗa, kalmar la ilaha illallah. Kuma ka dage da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka sa in cika da wannan kalma. To idan Allah ya karɓa, shikenan, sai ka zo ƙarshe sai ka ce la ilaha illallah, shikenan sai ka tafi. To haka daga nan kuma ka zama ɗan aljanna. Muna gane ha? So da yawa ɗan adam yana cikawa ne da abin da ya saba yana yi. In ka saba da ashar, to sai ka zo mala'ikan mutuwa ya zo ka wanka ashar, kuma sai ka mutu haka. In ka saba da waɗansu abubuwa na zalunci, da su za ka cika. Amma in ka saba da ayyuka na gari, to Allah maɗaukin sarki zai ƙaddara ma ka cika da aiki na gari. Hatta magabata za ga abin da za ga sun fi kenan. Yanzu ka ɗauko Ibnu Taymiyya, yana karatun Qur'ani ya rasu. Ayat da ya karanta ta ƙarshe shine innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Iza ga ana rawaito wane ga abin da ya karanta na ƙarshe, wane ga abin da ya karanta na ƙarshe. Muna gane ha? Za ga Malam Ja'far Sa'ala Sa'ilun, ina jin shine ƙarshen abin da ya karanta. Shine ma Professor Mama Sani ke cewa tatul ma'arij kai ta qula lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afkaru. Ma'ana kana karanta suratul ma'arij dan ka ce mana mu yi haƙuri, haƙuri mai kyau, dan ni ba zan guce wannan asubar ba. Sannan yana faɗin kalmar shahada ya rasu. Me yasa? Saboda akan haka ya rayu. In dai ka rayu da gaske, da haka za ka gama, ba wa Allah wayo. Kamar tambayar kabari ce, ba abin da ya fi tambayar kabari sauƙi, amma ga wanda ya rayu akan wannan tambayar ba abin da ya fi da sauƙi. Yanzu zan tambaye ka, zaka ce zaka ibada ansa, za a ce ma man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. To me wahala a cikin nan? Allah ne Ubangiji na, musulunci addini na, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na. To amma matsalar, in baka bi Allah ba, baka yi addinin musulunci yadda ya kamata ba, sannan baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba, to ba za ka iya ansa ba. Domin mumini za a tambaye shi a ce man rabbuka, sai ce rabbi Allah. Wa ma dinuka, ya ce diniyal islam. Sai a nuna mai sura ta Annabi sallama, a ce ma za ta qulu fi hadha rajul, me za ka faɗi game da wannan mutumin mai girma? Sai ce ai annabin Allah ne ya aiko mana da shari'a, muka karɓi shari'a a hannunsa, muka bi shi. Za a ce wannan gaskiya ka faɗa, sai aljanna. Amma wanda ya rayu akan abin da ya ga dama, in an ce ma man rabbuka, Ka ce ha ha la adri. Hakan an tambaye ka ma dinuka wa man nabiyuka. Wannan shine abin da zaka faɗa. Kaga daga nan kuma in dai ka faɗi in ka faɗi wancan ka amsa, za ga kyakkyawan aikin ka ya zo ma a sura mai kyau. In kuma wannan ka faɗa, za ga kyakkyawan mummunan aikin ka ya zo ma a sura mara kyau. Sannan in wancan ka faɗa ka ba da ansa daidai, kabarin ka zai zama dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Amma in baka iya ba da amsa ba, kabarin ka zai zama rami ne daga cikin ramin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To da kaga me ya kamata mutum yayi? Mutum shine ya tsaya akan gaskiya, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ita wannan duniyar da kake gani take burge ka, ba wani abun burgewa a cikinta. Ba wani abun burgewa a cikinta. Duk abin da yake na duniya ne zai yi karo da rayuwarka, to ka hakura da shi. Duk abin da yake na duniya ne amma zai yi karo da lahira ka, to ka hakura da shi. Saboda rayuwar duniya, ka daɗe a duniya baka shekara 150. Ƙarshen daɗewar da zaka kenan shekara 150. Ko ba na jin a cikin masallacin nan akwai wanda ya taɓa ganin mai shekara 150. In ko akwai, bai fi mutum ɗaya, biyu ko uku ba. To shekara 150 ce. Ita kuma lahira, a iya cikin kabari ma za ka yi shekara 500 kafin a tashi alkiyama. Kuma ita lahira daga kabari kake gane makomakka. Daga kabari kake gane makomakka. To kabarinka ya zama dausayi daga tausayin gidan aljanna, ai ka san dan aljanna kai. Amma ya zama rami daga cikin ramin wutar jahannama, ka san kai dan wuta ne. Kuma shi Allah baya san kai. Allah ba zai kalli surarka, tsayinka ko gajartarka ba, farinka ko baƙinka ba, kyanka ko muninka ba, talauci ko wada, komai da ka sani Allah ba shi zai kalla ba. Allah zai kalli zuciyarka, zai kalli aikinka. Idan zuciyarka ta kudurci abu mai kyau, gabanka sun aikata abu mai kyau, shi kenan Allah maɗaukin sarki zai saka a cikin rahama. Ko da kwa mahaifinka ya fi shaidan kafirci, ko da duk danginka sun fi shaidan kafirci, Allah zai saka aljanna. Amma idan duk danginka saboda tsoron Allah dukan sun kai Annabi Yusuf ko Annabi Nuhu ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma kai baka yi imani kai aiki na Garba, sai ka shiga wuta. Haka Allah yake lamarinsa. To da kaga wannan lahirar ba wasa bace. Kuma ita lahirar nan, jinjiri ma yana cikin mahaifiyarsa ta bi shi, ita mutuwa ta kashe shi. Wani ran da aka haife shi ranar ta raba shi da duniya. Wani yana shekara 2, wani ya zama matashi, ana tunanin wannan zai yi aure, zai haifi yaya, zai riƙe mu bayan ƙarfinmu ya ƙare, sai Allah ya ɗauke shi. Sai Allah ya ɗauke shi. Ta bi dattijo ta turmishe, ta bi tsoho ta turmishe. To amma ba mutuwa ce damuwa ba, su mutane da mutuwa suke damuwa. Ba da mutuwa zaka damu ba, a'a, da abin da zaka tarar a can shi zaka damu. Mutuwa wannan ai is inevitable, dole ne kawai sai ka mutu. Muna gane ha? Shi yasa Allah ya ce ai lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Gudu ba zai amfanar da ku ba wai in kun guje mutuwa ko kisa ko ki zuwa yaki. Wani gurin ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wannan mutuwar da kuke ta gujewa, to sai ta zo ta riske ku. Kuma yadda arzikinka yake binka, haka ajalinka yake binka. Ba za ka mutu ba sai ka gama cinye arzikinka, kamar yadda ba za ka mutu ba sai ka gama kwanakinka. Amma dai ɗan adam ya kamata ya tsaya ya tunani. Yanzu duniyar nan, hijira Annabi sallallahu alaihi yanzu 1446. Ka tuna fa Allah ya karar da 1446 da saƙon, da minti, da awa, da kwana da yini. Haka ake tarawa. Yanda zaka zo yin aure sai a ce an sama shekara ɗaya, sai ga an takura ma, ai wannan lokacin yayi tsayi, yayi kaza. Amma ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wata rana sai ga an ce yau ne ranar bikin. To Allah baya gaggawa, ya san ma ko kwana nawa ya baka dai wata ran za su kare. To kai kuma abin da ya kamata wannan kwanakin kai amfani da su ka gina lahirarka. Shi sa Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kowa sai ya ɗanɗani mutuwa, ayyukan ku ne za a cika muku a ranar alkiyama, a baku lada, in zanubi ne ma a baku. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilan min khairin Muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. To da kaga lalle ya kamata mu lura mai ayyukan alkhairi dan ayyukan mu kare su da faɗin la ilaha illallah. In ka rayu akan la ilaha illallah, zaka mutu akan la ilaha illallah, za a tashe ka akan la ilaha illallah. Da haka ita duniya ba gurin gwangwajewa ba ne. Kai ne kake ɗaukan cewa sai da kaza da kaza zaka rayu. Ba abin da babu a lahira. Ita duniya in kana so ka ji daɗin ta, kawai kai guzurin abu uku ko abu huɗu. Abu na farko shine imani. Duk inda abin imani yake, ka san shi, ka kudurce shi a ranka, ka samu yaƙini da Ubangiji. Abu na biyu shine ayyuka na gari. Kullum ka ringa ƙoƙarin yin aiki na gari: sallah, azumi, kyautatawa mutane, zaman lafiya, yin abu gaskiya da amana. Wannan su ne ayyuka na gari. To in ka tattali imani, ka tattali aiki na gari, in dai kana duniya, to ka tattali aiki ko sana'a. Ka zama kana da aikin da kake samun kuɗi ko sana'a, dan rayuwa ba za ta yi ba sai an ci an sha. To kana samun wannan kuma sai ka taimaki kanka da abin da ake kira alqana'a, contentment. Ya zama cewa kana da wadatar zuci. Me ake nufi shine dan abin da Allah ya baka ya ishe ka. Kuma ta yaya za ka samu wannan? Shine kullum ka ringa kallon wanda yake ƙasa da kai. Eh, ni ba na iya samun kuɗin da suka wuce 5,000 a rana ɗaya zuwa 10. To ka tuna wani ko 1,000 ba ya samu, wani 2,000 yake samu, wani 3,000 yake samu. Kar ka kalli mai samun 20, 50, 100. Wani suturarsa, kai yanzu kana da sutura kamar kala 10 a gida, to wani yana nan ba shi da cikakkiyar kala biyu ko kala uku. Kila gidanka yana Rimin Kebe, muna gane, ko yana wajen Agantasa, ko gidanka yana can gaba ɗan Tamashi. To gode wa Allah, wani haya yake a gurin. Ba ruwanka da wanda yake a Shagari Quarters ko Nasarawa ko Bompai ko Rijiyar Zaki, ba ruwanka da shi. Wani haya yake a gurin, kai kuma gidanka ne. To kullum abin da za ka yi shine ka ringa kallon na ƙasa da kai. Wannan zai sa ka samu wadatar zuci, sai ga ka tafi a duniya ka zama daidai da daidai. Amma in kana kallon na sama da kai kullum, ba za ka gode wa Allah ba. Wata rana, ina jin around 2006 ko 2007, na je Saudiya. Da muka yi jifa ma gangaro, kawai sai na ga wani mutum bai da hannaye iya nan, bai da kafafu iya nan, sannan mutumin na makaho ne. Hannunsa iya nan babu, a kura yake kawai a kwance, in zaka wuce sai dai ka sa mai kuɗi. Bai da hannu iya nan, bai da kafafu iya nan, sannan makaho ne. Dan Allah kalle ka, me Allah bai ma ba a jikinka? Yanzu kana so ka tuna ni'imomin Allah, ba su da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba ka iya kididdige ta ba. Amma ɗaya da sai ringa jin aini Allah bai mun komai ba. To wannan rashin godiya Allah ne, rashin godiyar Allah. Ba abin da Allah bai ma ba. Ni kullum na sha faɗa, ba wai alfahari ba, amma ni a raina ina jin komai Allah ya yi mu, komai da nake so Allah ya yi mu. To in kana jin wannan, zaka gode wa Allah. Amma kullum a'a, so nake sai na kamo wani mota iri kaza nake so, kaza iri kaza nake so. To waye kai da za a ba komai duka? Allah ya shirya da mu. Fa idza qada wa aslama ar-ruha fa alaihim iddatu ashiya. Idan wannan mutumin ya rasu, ya miƙa wuyansa zuwa ga rayunsa zuwa ga Allah, ma'ana rai ya tafi, mala'ikan mutuwa ya ɗauke ran. To su abin da ya kamata wanda suke tare da mamacin nan da ya rasu su mai abubuwa kamar haka. Na ɗaya da na biyu, an yughmidu ainihi wa yad'u la. Idan mutum ya mutu, za ga ta inda aka ɗauke ran, to idansa zai kalli wannan sai ya kafe. To shi ne ake so ka rufe mai idan, sai ka mai addu'a. In kai haka zai rufe, sai ka mai addu'a. Idan ran da aka ɗauka nan aka yi da shi, za ga mijin ya juya ya kalli nan, kuma idan a haka zai tsaya. In haka aka yi da shi, haka zai tsaya. To shine ana so ka rufe mai idansa, sannan ka mai addu'a. An Ummi Salamata radiyallahu anha qalat: dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamata wa qad shaqqa basaru. Ummu Salama take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gurin Abu Salama mijinta lokacin da ya rasu. A lokacin idansa ya kafe, ma'ana shakhisa basaru, idan ya bu abin sai ya tsaya ya kafe. Muna gane ha?
Saboda ba zai dawo da kiftawar ba, kuma inda aka daren nan zai bi. Fa aghmada, sai manzo Allah ya rufe masa idan, ya kai rufe idan. Thumma qala, sai ce inna ruha idha qubid tabi'ahu al-basar. Rai idan an karɓe shi, to ido yana bin wannan ran inda aka karɓe shi. Fadajja nasun min ahli. Manzo Allah yana faɗin wannan, kawai mutane suka barke da ihu da kuka, mutanen gidan Abu Salama. Faqala, sai ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Manzo Allah ce kar ku kuskura ku yi wa kanku addu'a sai da alkhairi, sai ta alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun. Domin mala'iku suna cewa amin, ma'ana amin kuma shine Allahumma stajib. Suna cewa ya Ubangiji amsa akan abin da kuke faɗa. Sun makala, sai ce Allahumma ighfir li Abi Salama. Kaga bayan ya rufe mai ido kuma gashi yana mai addu'a. Ya Allah gafarta Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdiyyin. Ya Ubangiji ka shirya, wato ka daga darajarsa a cikin bayin Allah da aka shiryar da su suka yi abu na daidai. Wa khlufu fi akbihi fil gabirin. Ya Ubangiji ka maye masa a cikin zuriyarsa da suka yi saura. Waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Ya Ubangiji ka gafarta masa, mu ma ka gafarta mana, ya ubangijin halittu baki da. Wafsa lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fi. Ya Ubangiji yalwata masa kabarinsa kuma ka sa haske a ciki. Shi sa a wancan hadisin na karɓar rai, in kai mutumin kirki ne, kabarinka iya ganin idan ka yake. Ba wai iya kabarinka ba iya masallacin nan zai zama ba, iya ganin idanka to nan haka faɗin kabarinka zai zama. Amma in kai mutumin banza ne, matse ka za a yi haƙarƙarinka wannan sai sun sassaɓa saboda baka yi abin arziki ba. Shi sa duniya da kake gani, ka yi haƙuri, ka yi abin da ya kamata. Kuma ita mutuwa ba ta da notice. Bari ma misali, yanzu in ka shiga jami'a yau, ka san in dai ba spill over ka samu ba, in course mai shekara 4 ne, shekara 4 za ka yi, in mai shekara 5 ne, shekara 5 za ka yi. Ai ka san adadin kwanakin da za ka yi. To ita lahira ba haka ba ne. Yanzu muna iya rabuwa da kai a nan, kafin a je gida a ce wani ya rasu, ko ya yi hatsari, ko ana faɗan daba tsautsayi ya sai a je wucewa wani ya caka mai wuka, ko an biyo wani kidnapper ko wani ɗan fashi za a harbe shi, bullet ɗin ya kuskure shi ya mutu, ko haka kawai ya faɗi ya mutu. Baka da tabbas ɗin ganin gobe. To duniyar da baka da tabbas ɗin ganin gobe, me yasa za ka yadda ta shagaltar da kai? Me yasa? Shi yasa za ga abubuwan da yake faruwa irin a Najeriya na 'yan siyasa zai baka mamaki. Zai baka mamaki. Ka ga mutum kamar bai yadda za a yi tashin alkiyama ba. Ka ga mutum kamar waɗannan talakawan da ake azabtarwa kamar ba su da haƙƙi a kansa, kamar Allah ba zai tambaya ba. Allah fa amanar saƙo ya bayar na wahayi, ya ce a kawo bayin Allah, amma Allah ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah ce sai mun tambayi manzannin, kuma sai mun tambaye ku, kuma sai mun bawa kowa labari da ilimi, ba mu zama ba ma nan ba, duk abin da kuka yi akan idan mu kuka yi shi. Kuma Allah ce wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Ranar za a sa mizani a auna, duk wanda alkhairin sa yayi nauyi to wannan ya rabauta. Amma faman khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. To za a sa wannan mizanin, amma kullun za ga shi talaka ba abin da ake mai sai yaudara. Irin presidential abin nan chat aka yi da shugaban kasa, sai yake faɗa cewa wai tax reform bill ba za su janye ba, amma dai za a duba VAT, ana tattauna akan VAT. VAT wanda section 146 na a cikin abin ya ce daga nan zuwa 2015, yanzu muna biyan 7.5, to ana son daga nan zuwa 2025 ya koma 10%. Daga nan dai zuwa 2030 abin da ake so ya zama shine 15%. Sai an ninka wannan wahalar, sai an ninka ta, sai an yi wannan. Kuma har shugaban kasa a cikin hira yake cewa wai ya kawo financial wannan discipline, saboda wai ya da wani aboki da limousine yake hawa guda biyu, amma yanzu Honda Accord yake hawa. Kaji shi murna yake ma ya jefa wani a bala'i. Kuma wallahi ba financial discipline ya kawo ba, kawai financial disaster ya kawo. Abin da ya kawo is Kawai wannan financial disaster ne, domin an karya mutane. Wanda suke iya ci sun kasa cin abinci, wanda suke iya biyan makaranta sun kasa biya. Kuma abin da zai baka tsoro, Supreme Council for Shari'a sun fitar da waɗansu abubuwa guda biyu, yana cikin wayata. Nan gaba da NITDA da TETFund da wani NASENI, wani abu ne da yake da alaƙa da sciences haka da waye da sauransu. To duk wannan suna samun tallafi daga federal government dan talakawa su mora. To shi ma sai an zo an janye. Haka Supreme Council for Shari'a ta ce. Kuma gwamnonin da suka ƙi yadda da wa'annan su ne gwamnonin North West, gwamnonin North East, sorry, gwamnonin North East su ne suka ƙi yadda. Amma Supreme Council for Shari'a ta faɗa cewa da gwamnan Kaduna da gwamnan Niger da wasu gwamnoni suna supporting a yi. Wasu daga cikin Senate suna supporting, wasu daga cikin reps duk suna supporting. Banda wannan bala'in da ake ciki fa. Kuma ni abin da yake bani mamaki, a zamanin Goodluck fa, shugaban kasa ya ba wa Goodluck shawara ka a cire subsidy. Me yasa shi ya cire? Wato wasu shugabannin Najeriya kullum ka san me achievement ɗinsu? Kawai talakawa su sha wahala. Me yasa ku ba kwa shan wahala? Mu kalli Sayyidina Umar. Sayyidina Umar a Amul Ramada da aka yunwa, daina cin mai yayi, baya cin gurasa da mai. Sai yake cewa idan ni Umar bana jin abin talakawa suke ji, to ta ya za a yi na gyara? Haka Umar ya zama. Umar yakan samo abinci gwargwadon ikon gwamnati, ya ringa dafawa ana kiran talakawa suna ci. Amma su waɗannan haka suke? Su abin da suka sani shine su tatsi jinin talakawa su cutar da su. Kuma har a samu waɗansu da sunan malanta wai su je su yi meeting, ai muna da wane takarar gwamna zai, muna da wane takarar gwamna zai yi, da haka idan bu mu yi tallan Tinubu ya ci zaɓe ba a 2027, to waɗannan ba za su ci gwamna ba, don haka mu je mu zaɓe shi. To ku zo ku zaɓe shi. A talakan suna ji dai a cikin su ko? Kuma ga kunan ga su. Komai mutane sun kasa yi saboda baƙin zalunci. Ku ba abin da kuka daina. Kuma in financial discipline ne, waye ya kamata a fara ganin financial discipline a jikinsa? Su ne shugabanni, daga president, vice president, yan majalisu, wannan ministers da waye da sauransu. A ga financial discipline a tare da ku. Amma ku ba ku da financial discipline. Ku abin da kuke da shi financial indiscipline. Su kuma talakan kun kawo musu financial disaster. Tsakani da Allah, kuma a ce ba za a yi magana ba. To daɗin abin akwai lahira. Yanzu kun samu dama kuna azabtar da mutane, ku ta yi. Ai dai duk mutumin da ya shekara 30, 40 ya san ya kusa tafiya lahira. 30, 40, 50, kama fara shiri, ka kusa tafiya lahira kawai. To ai an kusa tafiya lahira dai ko? Manzo Allah sallama ya faɗa abu biyu. Abu na farko, yayi addu'a, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'umma ta ya sauƙaƙa mata, ya Ubangiji ka sauƙaƙa masa. Sannan ya ce duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'umma ta ya takura mata, ya Ubangiji ka takura masa. Na haka kuma muna muku addu'a, Allah muna roƙonka Allah ka takura musu, ka tsananta musu a cikin rayuwarsu. Sannan abu na biyu, manzo sallama ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mai kiwo, shugaba da za a bashi kiwo na al'umma, ya mutu a ran da zai mutu yana ha'intar wannan al'umma, sai Allah ya haramta masa aljanna. Da haka wannan ya rage naku, ko ku gyara ko kar ku gyara. Tax reform bill kuma kar ku janye, ku yi. Zamanin Obasanjo fa a 1979 sai da ya kawo wannan tax reform bill din. Sai da ya kawo maganar gado a cikin tax. Wai ka mutu ba wai dukiyar ka, wai Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka komai ba, ilimin ma ta hana. Wai wannan Najeriya ce kuma wai take jira wai ka mutu a ɗauke ma kuɗi wani percentage har zuwa 24%. Akan me? Wannan ya saba musulunci ma, rigima da musulunci ne wannan. Mu a gado Allah ya raba mana komai. Allah ya raba mana a cikin yusikumullahu da walakum nisfu da yastaftunak. Allah ya gama rubuta, malamai sun yi rubutu a kai daban-daban na raban gado. Ba mu buƙatar wani zai sa mana wani tax a cikin inheritance. Wannan cin dukiyar maraya ne. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya ci wannan kuɗin da sunan tax ya ci kuɗin maraya, kuma sai ya shiga wuta. Na haka duk abin da mutum zai yi a iya duniyar ne. Shi yasa aka ce da Fir'auna, Faqdi ma anta qad, innama hadhihi alhayatu dunya. Kai duk hukuncin da zaka yi, kadai abin da zaka yi a wannan duniyar ne. A lahira me zaka iya yi? Mu da duk wanda ya ci haƙƙin mu da gangan, ya samu a bala'i da gangan, ba mu yafe ba, ko ba za mu taɓa yafewa ba. Da haka talaka, abin da ya rage mu shine mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu dage da addu'a. Sannan kowa ya tanadi katinsa. In muka zo, duk wanda muka san ya samu a bala'i, to ƙuri'an mu ba tasa bace, matan wace. Wanda bai samu a bala'i ba, shi za mu zaɓa. Allah ta'ala ya shirya da mu. Abu na uku, an yughattuhu bi thawbin yasturu jami'a badani. Mamacin bayan an rufe idansa haka, an mai addu'a, abu na gaba shine a lulluɓe shi da suturar da za ta lulluɓe dukan jikinsa. Ana Aishata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiya sujjiya bi burdin hibara. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yayi wafati, yayin da Annabi sallallahu alaihi yayi wafati, an zo an lulluɓe shi da wani mayafi ko bargo wanda yake hibara. Aka siffanta shi da hibara, sai ka ce wannan wani nau'i ne na mayafi ko sutura da mutanen Yaman ne suke saƙa shi, kuma akwai yawan fari a ciki. Wannan yasa aka lullaɓe manzon Allah sai salama da shi. To kaga ana nemo abu yana cikin Bukhari da Muslim. Abu na huɗu, an yu'ajjilu bi tajhizihi wa ikhraji, shine su gaggauta hada shi kuma a fitar da shi a kai shi makabarta. Da Allah mun gane, a gaggauta hada shi a kai shi, a gaggauta hada shi kuma a kai shi makabarta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallama ya ce, asri'u bil janazati, ku yi gaggawar kai mamacinku, ku gaggawa ku mai jana'iza ku kai shi. Fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha alai. In wanda ya mutum mutumin kirki ne, wannan gawar in ta zama saliha, to za ku kai ta da abin da ya fi alkhairi da ku ajiye ta a nan. Da Allah mun gane, shi yasa ake saurin gaggawarta. Wa in taku ghaira dhalik, in ta kuma zama ba saliha ba fa, ta zama ta banza, fa sharrun tad'unahu ala riqabikum, ai sharri ne kuke dorawa akan wuyanku, kuma ku sauri ku rabu da ita dan amfanuwar ku. Kaga haka sunna take sanar da mutane abuwa. Abu na biyar, an yubadira ba'dhum liqada'i dainihi min malihi walau ata alayhi kullu. Si gaggawar biya masa bashi ko da zai cinye dukiyarsa. Lalle ku sauri ku biya masa bashi. Shi yasa zaga kafin rabon gado ana cire bashi da wasiya. Wasiya kar ta wuce 1 over 3, da za ta dawo 1 over 4 ma da yafi. Sannan kuma ana cire bashi, saboda bashi yana hana mutum ya shiga aljanna. An Jabir ibn Abdullahi qala mata rajulun. Jabir dan Abdullahi yake cewa wani mutum ya mutu. Fa ghassalnahu wa kafannahu wa hannatnahu. Muka wanke shi, muka sa mai, muka sanya mai turare, muka sa mai tufafi na likafani. Wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu tuda'u aljanaiz. Sai muka ajiye wa manzala sallama shi a inda ake ajiye jana'iza. Duk masallaci ana so ya zama mai yalwa, ta yadda ga gurin da ake wanke gawa, ga inda ake gawa sallah. Haka ana tattala wannan gurin wankan gawa, gurin da ake gawa sallah, duk ana tattala shi. Yasa za ga wani sa'in mutum yana mutuwa, za a kai shi haramin Maka, a can za a wanke shi, a haɗa shi. Duk sallah a harami sai kaga an sallaci gawar waki, ba gawa ba, haramin Makka ko haramin Madina, sai a ce a tashi a yi sallah. Kaga mutanen da za su yi ma sallah a nan gurin, za ga da yawa akwai mutanen da suke Ahlus sunna ne. In mutum 40 wanda ba sa shirka suka ma sallah, Allah zai ba da cetonka, matuƙar kana da imani. Mutum 40. Shi yasa kullum za ga ana soke bid'a bid'a. Me yasa? Saboda sai mutumin da baya shirka. Amma mutumin da zai je kabari ya roki wani, mutumin da yake da aƙidar cewa in kaga mutum yayi wani sujuda, to ba wannan gunkin ko wannan mutumin yayi sujuda ba, Allah yayi ba, saboda ai duk ɗaya ne, aƙidar wahdatul wujud. To yanzu kaga Ahlus sunna sun fara fito da littafansu suna karantawa, ana bayanin wannan aƙidar dan a tsiratar da mutane. Sun san abin akwai shi a cikin littafin, da haka ba za su iya faɗan ta hanyar ilimi ba. Dan sai suka fara kai mutane kotu.
Sun kai na farko, sun kai na biyu, sun kai na uku. To jiya kuma ko shekaran jiya sun kai na huɗu. Akwai waɗansu 'yan Bauchi ma da suka je suka samu Baffa Hoto da shi ma suka kai can Abuja. Ko ya taɓa Ɗahir Usman Bauchi, ya taɓa waye da sauransu. Da haka sai suka kai shi Abuja. To haka suke yi. Abin da yasa suke kai mutane gurin polisawa ko kuma gurin kotu shine wai so suke a daina faɗar wannan. Ka kuma ba za a daina faɗa ba, saboda ba yadda za a yi ka bar mutane su bata suna shirka. Kuma na san kuna ganin wasu su wani ɗan anti a social media. To su ɗan anti sun ce wannan abin da suke faɗa na cewa kowa Allah ne yana cikin littattafansu. In sun isa su zo su yi muƙabala da su, me yasa ba za su yi ba? Da Boko Haram suka fito suna cewa su ahli sunna ne, malaman sunna ba su Isa Gumari, Allah ya ji kansa drama ba yayi ba, irin su Abu Maryam duk sun yi, sun fito suna tona asirin su. Muna gane ha? Sun fito duka suna tona asirin su. Ƙarshe ma ja fito ku ce mun karanta littafin ku mun gani. To ta ya za mu yadda da wannan? Allah shi da mu. To ana ajiye masa ne inda makami Jibril, a can makamu Jibril. Thumma adanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi salati alaihi, sannan sai mu sanar da manzala cewa zo yi masa sallah. Fa jaa ma'ana khutan, sai taho manzala sallama ya taho ina takawa. Thumma qala la'alla ala sahibikum daynan, ya ce ina jin dai dan uwanku akwai bashi a kansa. Qalu na'am, suka ce eh, nawa ne? Suka ce dinari ne guda biyu. Fatakhallafa, sai manzala sallama ya ja da baya, ya ƙi masa sallah. Yanzu rubu dinari yana kai nawa? Yana kai 100,000 da nawa? Idan rubu dinar a mubasha 150 in ya kai, misali ne, ba na ce haka kuɗinsa yake ba. To kaga duk dinari ɗaya 600,000 kenan. Ana bin mutumin kaga kamar 1,200,000 kenan. Manzala sai ƙi mai sallah. Faqala lahu rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, sai wani mutum a cikin mu ana ce ma Abu Qatada, sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallama, huma alayya, wannan dinarin guda biyu suna kai na, zan biya masa. Haka sahabbai suke. Amma kai kana ganin dan uwanka ya mutu, za a je a tsare shi saboda bashi, ba za ka biya masa ba. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, daga nan sai manzo Allah ya ringa faɗin cewa huma alayka wa fi malika wal mayyitu minhuma bari. Manzo Allah ya ce wannan dinaran guda biyu suna kanka, a cikin dukiyarka zaka biya, mamacin ya kuɓuta, yanzu ba abin sa bashi. Fakala na'am, sai ya ce eh. Manzo Allah tambaye sai ya ce huma alayka wa fi malik wal mayyitu minhuma bari, kana nufin cewa sun dawo kanka kuma da kuɗinka za a biya, sannan kuma mamacin shi ba bashi a kansa? Fakala na'am, sai ya ce eh. Fa salla alai, manzo Allah sai mai sallah. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza laqiya Aba Qatada yaqul, manzo Allah yana gamuwa da Abu Qatada kafin ya biya kuɗin sai ya ce masa ma sana'atid dinarani, ya lamarin wannan dinaran guda biyu, me suka yi, an biya ko ba a biya ba? Hatta kana akhiru dhalik, har sai da aka je ƙarshen wannan, kala a na ƙarshen sai ya ce masa qad qadaytuhuma ya Rasulullah, ya ma dan Allah na riga na biya masa. Kala sai Annabi sallama ya ce al'ana hina baradat alaihi jildu, yanzu fatarsa take cikin sanyi, take cikin ni'ima. Wannan malamai suna cewa farkon musulunci ne, amma a ƙarshe manzo Allah sallama ya ce yake duk wanda ake bin sa bashi ya zo zan biya masa, amma duk wanda ya bar dukiya ya je iyalansa su raba gado, sallallahu alaihi wasallam. Sai zama shi yake biya wa mutane bashi in ana bin su. Kai ma kana da kuɗi ga ana bin wani bashi, ka biya masa, ka biya masa. Abu ne mai kyau a ringa biya wa mutane bashi, saboda a wannan Najeriya tunda mun gamu da azzaluman shugabanni 'yan sari, kaga ai dole yanzu wani abincin da ya ci ma yau bashi ne, na goma bai san yadda zai ba, dole ya je ya ci bashi. Shi sa duk masu provision da masu awo duk an karya su na unguwa, an cinye bashi. Kare soyi wannan wani irin tunani gare su shugabannin nan, ba ma sa tunanin gyarawa. Kuma yau gani suke da haka za su je su shiga aljanna, ko dai ba su yadda da ranar alkiyama ba ne. An jefa mutane a bala'i, sun rasa yadda za su. Wannan ai ba daidai ba ne. Kamata su ji tsoron Allah.
Akwai ranar alkiyama, akwai yawma tubla sara'ir, ranar da za a bayyana duk wani sirri, duk wani abu da kai na mugunta, da kuɗin gwamnatin da kasata ka zo kana ce musu kayi kaza, kayi kaza. Duk ranar alkiyama za a zo da su. Da haka Allah ya ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Wanda zai bi imani ya bi, wanda zai kafirci ya bi, amma dai mun tanadar wa duk wani azzalimi wutar jahannama. Idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiryuwa ne, Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu irin bala'in da suke ɗora talakawa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.